Jamhuriyar Nijar kuma na ɗaya daga cikin ƙasashen da ke fuskantar barazana ta wannan fuska. A sakamakon haka ne ma hukumomin ƙasar suka tanadi hanyoyin hana sare itace barkatai a sassan ƙasar. Dangane da haka ne Abdulsalam Ibrahim Ahmad ya nemi ƙarin bayani akan matsalar ta sare itatuwa da matakan da ake bi wajen shawo kanta daga bakin Kanar Garba Adamu, shugaban ma'aikatar gandun daji ta jihar Tawa.
Lalle abin da mutane kamata su gane, shi saran icce gaskiya akwai doka wadda an ka kafa wadda lalle tana ba da izini kuma tana kwatanta ma kowa yadda ya kamata shi amfani da icce. Ita dokan nan yanzu tun shekara 2004 an ka kafa wannan doka wadda an ka samu an kai ma wankan huska, tunda ta farin ita lalle tana da ɗan kurakurai. To da abu ya zamanto tahiya ta yi tahiya, lalle an ka diba an ka ce ya kamata a samu a kawo mata gyaran huska don saboda bisa yanayin da ake tahe kuma yanda lalle hamada take nan tana cin wurare a cikin ƙasanmu. To ita wannan doka lalle ta ba da izinin in za ka taya saran icce ka zo wajen ma'aikatar gandun daji ta kusa gare ka, ka ɗauki takarda. Takardar nan da za ka ɗauka za a kwatanta maka yadda ya kamata ka yi amfani da ita, don saboda shi saran icce lalle ya danganta daga inda za ka taya ka saro shi kuma yanda ya kamata ka tai ka saro shi. Kenan duka wa'annan ka'idodi sai an gaya maka su, sannan a baka takarda mai baka izinin ka tai ka sari icce.
To jama'a suna bin dokar kuwa?
Ka san ɗan adam an ka ce tara ne bai da cika goma ba. Akwai lokacin da ana samun matsala sai ya zamanto akwai wasu sai su tai suna saran icce ba bisa da suna da takardar nan ma mai ba su izini ba. Ko kuma ko sun ɗauki takardar yanda an ka ce su aikata ba su aikata haka nan. Shi kuma wannan lalle shina kawo cikas sosai bisa ga tahiyar da ayyukan namu.
To ya girman ita wannan matsala ta sare bishiyoyi ko kuma itatuwa a gandayen daji?
Matsala ba 'yar ƙarama ce ba, don saboda kawai yanzu in ka ɗauka nan gare mu jihar Tawa, lalle yawancin duka al'umma in ka ɗauka kashi 90 da wani abu sama duka da icce ne suke amfani da shi. Kenan kaga abin da ya shahi wani gas, abin da ya shahi wani gawai, abin da ya shahi wasu dai hanyoyi waɗanda za a dahuwa da su, mutane yawancinsu duk ba su amfani da su. Kenan mutane sun dogara da icce, da icce ne za su dahuwa. Kenan kaga akwai matsala. Tunda daji ya sha wuya, daji ya wahala. Dan yanzu in ka ɗauka shekara 50, shekara 60 da sun ka wuce, in ka ɗauko kawo hotunan da an ka ɗauka ga lokacin nan, yanzu ka ɗauko hotunan da adda yanzu, ka san lalle daji ya sha wuya. Tun daga jama'a na ƙaruwa, shi kuma daji rage haɗe shi kai. Kenan lalle akwai babban matsala bisa ga mutane waɗanda dole sai sun yi amfani da icce. Kenan in sun ce za su amfani da icce, lalle daji za a kawo mishi matsala ko da yaushe.
To me kuke don shawo kan wannan matsala ta sare itatuwa?
To, abubuwa yanda aka yi, akwai dai kawo kowace jiha kuma kowace gunduma ta gandun daji akwai mutane musamman waɗanda an ba su horo bisa ga yadda ya kamata su zan kibi sau da ƙafa don suna jawo hankalin talakawa bisa ga irin aibun da irin lahani wanda saran icce ba digi ke kawowa. Wannan na ɗaya ne. Na biyu, mutanen nan da suka wannan ba da gargaɗi, kuma lalle in mutum ya taka doka suna mishi hukumci daidai da laihin da ya yi.
Kamar yaya?
Kawai yanzu in ka zo ka ice icce da ɗanyen shi Ba a baka izinin saran shi ba, ka zo ka sare shi, lalle in ma'aikacin gardifore ya zo ya gani, shina iya shi kama ka shi maka tara bisa iccen bannar da ka yi, iccen nan da ka samu ka sare, a yi maka tara don saboda yalla gobe baka koma, ko kuma wani in ya gani ko yana da niyyar shi lalle zai taka burki ya ce a abun ga ba gaskiya ne ba, abun ga lalle bai da kyau, kenan bai raye shi. Kenan kaji irin matakan da ake ɗauka don saboda mutane a samu su rage wannan ɓanna. Kuma bancin shi akwai ƙoƙari sosai wanda gwamnati ke badawa abin da ya shahi amfani da gas wannan. Tunda yanzu gazikin nan duka manyan garuruwa da addakwai ka wannan Tawa in ka ɗauka da sauran gundumomi har sauran ƙananan gundumomi duka akwai waɗannan butoci waɗanda na gas waɗanda mutane suna saye don saboda su yi amfani su zanki dahuwa. Kenan kaga in lalle kowa hankalin shi ya koma can, muna tsammanin cikin 'yan shekaru masu zuwa lalle za a rage ɓanna sosai bisa ga saran icce.
Sai dai gas ɗin zai yi tsada.
E to, gas yana shi gas shi ba shi adda tsada ba, matsalar tukane wa'annan wa'anda ake amfani da su su ne adda tsada. Kenan mutum kahin ya samu ya sai tukunya ce wadda ke ba shi izinin shi ta yi shi cikota da gazikin ya yi amfani da shi, shine babban matsala. Kenan bisa ga wannan ne ake nan ana dibi, akwai program program wajen huskar gwamnati wa'anda lalle za a yin su don saboda duk wani mai ƙaramin ƙarfi a samun mishi wannan tukunya don ya zanki sayan gas lokaci zuwa lokaci yana amfani da ita.